Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan rana, wanda a cikin bidiyoyi da muke na koyar da graphic design da Canva a free classes. Akwai classes wanda yake paid, wanda na yi introducing ɗin abin da yake wannan class ɗin. Kuma a yanzu dai farashin aikin kafin shigar sabuwar shekara ₦5,000. Bayan January, 1 ga watan January, course ɗin zai koma ₦10,000 ko 20,000. So wanda yake neman, yake buƙatar course ɗin da zai koyi komai da yake buƙatar ya koya a graphic design, ya mallaki wannan course ɗin. A yanzu ₦5,000 ne, amma idan mun shiga January course ɗin zai koma ₦10,000. Wanda duk yake buƙatar sa ya mallake shi yanzu. Kuma idan farashin ya canja, ba zan ma rage ba. Course ɗin duk abin da kake buƙata ka sani, wallahi zai koya ma. Saboda na ɓata lokaci wajen yin course ɗin da ni dai ban san wani course kamar sa ba. Wanda text ba element ba, text. Mu add heading, mu yi clicking kansa. Mu rubuta Amazon. Amazon. Idan muka rubuta Amazon, sai mu shiga under text again. Mu clicking kan Amazon ɗin, mu shiga font size, mu ƙara masa girma. Mu mai da shi kamar 360. Ya yi haka. Sannan mu shiga font. Ka ga duk font ɗin da ka sa zai ɗauki, za ga ya canja. So zan yi amfani da wani font da ake kira, bara mu ga wannan font ɗin. Yawwa, da wannan font ɗin zan yi amfani. Za ka ga black ɗinsa, bara in ɗauki black, amma bara in ɗauki bold. Bold. Black ɗin ma ya yi. So in ɗan ƙara masa girma. Za ka iya sa hannunka kan wannan arrow, yawwa, zai ƙara girma. So yanzu sai mu ɗauko arrow mu sa daga A zuwa Z. Sai mu shiga under element, sai mu shiga arrow. Mu shiga graphics. Mu ɗauki kamar wannan, sai kana da Canva Pro. Ina flip, mu juya shi. Yawwa, as simple as that. Mun creating similar to Amazon logo. Wannan shine a taƙaice yadda za ka yi creating wordmark logo. Wordmark logo. Now misali, sunan kamfaninka misali, bara mu creating something similar da na Amazon, amma ba na Amazon ba. Misali, bara mu shiga under text. Let me just, bara na bar shi, na yi amfani da bold, capital letters yanzu. Na shiga, na clicking, na shiga font. Sai ka zaɓi font mai kyau. Ka zaɓi font mai kyau, ka ga kowane font da yanayin abin da aka samu. Wannan ka ga wannan, ya sunan font ɗin nan? Lekin Liwan yake ko me? Ga sunan dai sai ka riƙe. Ka ga yanzu wannan font ɗin zai mana logo mai kyau.
Misali, let bara in duplicating wannan page ɗin. Duplicate. Bara in duba wani font ɗin. Na font. So bara mu ga fingerprint, ya font ɗin yake. Shi ma ka ga wannan font ɗin zai yi logo mai kyau. So bara duka mu yi amfani da wannan arrow. Ina mu danna ko bara in canja wani arrow. Ina element. Mu searching arrow. Yanzu bara in ɗauki misali wannan. Yawwa. Wannan arrow let bara in mai da shi kamar ja. Jar kala, ina colour. So wannan arrow ya yi min, bara in danna copy. Bara in kai shi wannan. Bara a nan na clicking, na danna paste. Wannan shine yadda za mu creating irin Amazon logo. In ka kalla za ka ga wannan Amazon ɗin. Duk da kamar wannan arrow ya girma, amma mu bar shi. Bara na yi downloading waɗannan images ɗin. Don ku ga exactly yadda Amazon logo yake, za a ga haka waɗannan suka yi. Haka yanzu kowa ya gwada min generating irin Amazon logo ya turo. Sannan kuma irin logo na makamancin na Amazon da wannan arrow da sunansa ko sunan kamfaninsa ya yi ya turo, shine assignment ɗin yau 29 ga watan 12 2025. Naku har kullum Umar ne nake cewa ma'assalam. Mu haɗu a darasi na gaba. Nan za ka yi clicking kai saving, yana daga abin da ya kamata in gaya mana. Ina buƙatar all three pages ɗin. Mu save, mu danna download. Za mu yi downloading ɗinsa da background. Sannan kuma zan downloading ɗinsa as PNG. Haka kowa ya yi downloading da background kuma ya yi downloading as PNG. Idan baka da Canva Pro, ka shiga remove BG, sai ka cire background ɗin, zai nuna mana yadda za mu yi a ƙarshen wannan bidiyon. Sannan in kana da Canva Pro, kana so ka yi downloading ba background, ka kai clicking wannan nan wajen da aka rubuta transparent background. In kana neman Canva Pro bayan kallon wannan bidiyon, kai mun magana, zan baka Canva Pro. So yanzu ka gani ya yi downloading automatically transparent. Wani abu da bara mu koma zuwa general. Bara mu shiga misali plan and pricing don ku ga kama farashin Canva Pro da wannan. Free account 0, 0 naira za ka biya. Na haka kyauta ne kan ba ka amfani da, akwai template da yawa kyauta za ka yi amfani da su, 0 naira. Shine individual. Akwai kuma individual kai kaɗai kana buƙatar Canva Pro. Akwai discount ₦5,500 ne, amma za ka biya ₦2,750 duk wata. Kaga almost ₦3,000 Canva Pro. Haka kana danna get offer, sun ma ragin 50% a yanzu. Kana danna get offer, za ka rubuta bayanan katin bankinka, za su zari ₦2,750, za su baka Canva Pro. In kana buƙatar kamar team, kamar irin Canva da nake da ita, saboda ni ina da Canva Business ne. Duk wanda ya kalla zai ga Canva Business. So duk mutum ɗaya Naira 3,750 za a caji ka kai wannan mai team ɗin a wata. Amma ni ina ba da wannan Canva Pro ɗin ta individual, ko in ce Canva Pro team, saboda Canva Pro business nake ba, maimakon naira 3,770 kai kaɗai, one person, as one person a team ɗinka, zan baka Canva Pro ɗin nan naira 500 kacal. In kuma ka mallaki wancan course ɗin na All Design Shortcut a wannan ranar da nake wannan bayanin, ka mallake shi kafin ƙarshen wannan watan, zan baka Canva Pro in Allah ya yarda, saboda zan dinga updating ɗin Canva duk wata. In Allah ya yarda zan ta updating, kuma in Allah ya yarda duk sanda na yi updating za ka samu. Kuma wannan zai iya zama, ban ce za ka samu Canva Pro a ƙarshen shekara ba. In Allah ya taimake ka, idan na yi updating, saboda ina updating, zan saki a group ɗin All Design Shortcut Academy, sannan da group ɗina na Ultimate Design, Ultimate Smartphone Video Mastery. Idan kai grabbing da wuri kafin slot ɗin ya ƙare, saboda ina ba da Canva Pro as a offer ga wanda suka mallaki course ɗina. Idan misali mutum 100 ba su mallaki course ɗin ba, ka ga ku da kuka mallaki course ɗin za ku samu wannan Canva Pro ɗin. Don haka in Allah ya taimake ka, kuma ina ɗan rage wasu slot, zan dinga jefawa a wanda suka mallaki course ɗina. In Allah ya taimake ka kai taking action da wuri, kafin awa 24 za ka samu Canva Pro tsawon 2026, wanda za ka yi ta amfani da ita gurin yin designing da graphics. Amma duk wanda ya mallaki course ɗin a yanzu zai samu Canva Pro na wannan watan. Sannan kuma for January, for February shi ma zai samu ta February, March, April, May, ya danganta. Da haka kullum Umar Neji nake cewa ma'asalam, mu haɗu a darasi na gaba.